A'udhu billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Haruna Muhammad Salisu, ni ne mawallafin jaridar Wikki Times a Najeriya. Kamar yadda masu bibiyan al'amuran yau da kullum suke kallo a Najeriya, akwai labari da yake trending game da shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Bala Lau, wanda abokin aiki Ɗan Bello ya yi, ina ji ‘yan kwanaki kaɗan da suka gabata. So akwai cece-kuce da yawa da suka yi ta faruwa bayan Ɗan Bello ya saki bidiyo ɗin shi. Mutane da yawa sun yi ta sharhi iri-iri, masu zagi sun yi ta zagi, masu ashar sun yi ta ashar kala-kala, duk babu abin da ba mu ji ba. So zan yi wani abu da ban saba yi ba a aikina na jarida. Ban taɓa yin abin da zan yi yau ba, amma zan yi shi saboda masu kallo na su fahimci menene ya sa na yi wannan abun. Da farko dai, duk musulmi ya yarda da Alƙur'ani, ita ce littafin da take guiding ɗinmu a matsayinmu na musulmai. Kuma wannan littafi ne na Allah, izu 60. Kowa ya yarda da ita, kalman Allah ne. Wataƙila idan na yi rantsuwa da Ƙur'ani, mutane za su yarda da abin da zan faɗa. Tunda mun shiga wani zamani na ba za a yi maka adalci a fahimci yaya kake aikinka ba, ina ka fito, me ka dogara da shi. Kowa in ya tashi, sensation ɗin shi yake driving ɗin shi ya yi abin da yake son ya yi. So ni zan yi rantsuwa da Ƙur'ani akan abubuwan da zan faɗa a yanzu, kuma ina ƙalubalantan duk wanda zai kalle ni. Babi na adalci shine idan na yi rantsuwa akan abin da na faɗa, in ƙarya ne, kai ka fito ka dafe Ƙur'ani kamar yadda zan yi yanzu, kai ka rantse abin da na faɗa ba haka ba ne, ƙarya na yi. Sheikh Bala Lau yana da kamfanoni masu yawa, kuma yana karɓan kwangiloli daga gun gwamnati. Wannan maganan haka take, babu gudu babu ja da baya. Amma zan ba da misalai ne guda uku kacal. Akwai kamfanin Sheikh Bala Lau mai suna Al-Ahli Security Guards Limited. A zamanin gwamnatin Buhari an ba ma wannan kamfani kwangila na sama da miliyan 400. Na rantse da wannan Kur'anin, wallahi tallahi an yi haka kuma an ba shi wannan kwangilan. In abin da nake faɗa ƙarya ne, ina roƙon Allah, wallahil azim wannan Kur'anin ya ci ni. Ɗaya kenan. Na biyu, ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2001, an biya the same company makudan kuɗaɗe saboda kwangila da aka bata a jihar Adamawa. Na biyu, ko in ce na uku, ranar 1 ga watan Disamba an biya the same company makudan kuɗaɗe running into millions of naira. Ba zan ma ambaci suna nawa aka biya wannan kamfani ba, amma mai ji na, in ƙarya nake yi ya fito ya ƙaryata ya rantse. Kuma ni na rantse da Allah da wanda raina yake hannun shi, an yi haka, kuma kamfanin Bala Lau. Now, abu na gaba shine Bala Lau a matsayin shi na ɗan Najeriya ya yi laifi idan ya karɓi kwangila a bisa dokokin Najeriya? Ko kaɗan bai yi laifi ba. Idan ya nemi a bashi contract aka bashi a gwamnatance, ya yi laifi? Bai yi laifi ba a dokan Najeriya.
Amma moral argument da muke making shi ne, babu yadda za a yi kana malami a baka kwangila, gwamnati ta baka kwangila, kuma gobe ka kalli gwamnatin nan da ido ka ce mata abin da kike yi ba daidai ba ne. Sannan kuma bisa al'adan aikinmu, in muka gano wani abu mukan yi ma mutum adalci. Akwai abin da ake kira fair hearing. Kowane wani ɗan adam a aikinmu na jarida in ya yi abu za ka ba shi fair hearing, ka tuntuɓe shi ka ji ya aka yi. Wallahi tallahi.